An shirya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Chad a ƙarshen makon nan. Tuni aka fara kallon shugaban gwamnatin mulkin soji Muhammad Idris Deby, wanda ya ƙulla kyakkyawar alaƙa da Faransa, a matsayin wanda babu makawa zai iya lashe zaɓen na ranar 6 ga watan Mayu. Shin me yasa ake wa Deby kallon wanda zai lashe wannan zaɓe? Da farko dai, kotun tsarin mulkin Chadi ta hana akasarin 'yan hamayya masu ƙarfi da ke adawa da mulkin soji tsayawa takara, inda ta ce akwai kurakurai a takardun neman takarar da suka bayar. Sauran 'yan takarar da aka amince da su na zaman tamkar 'yan koren Debi na bayan fage. Suna ƙoƙarin nuna wa jama'a kamar akwai adawa tsakaninsu da Debi, alhali ma ana zargin abokan juna ne. Na biyu, an kashe madugun adawa Yaya Dillo Jeru, wanda ɗan uwa ne ga shi Debi, a watan Fabrairu a wani yanayi mai cike da sarƙaƙiya. Jam'iyyar ɗan siyasar PSF ta zargi sojoji ƙarara da halaka Dillo. Ƙasashen duniya za su sanya ido sosai kan abubuwan da za su faru a siyasar ta Chadi a cikin 'yan makonnin nan. Sai dai ƙasashen yamma, musamman Faransa da Amurka, na yi wa Debi kallon gamsasshen abokin hulɗa wajen yaƙi da 'yan ta'adda, tare da ba su ƙwarin gwiwar dusashe tasirin Rasha da ke ƙara samun bunƙasa a ƙasashen yankin Sahel masu fama da rikici. Faransa dai tana wa Chadi kallon ƙasa ɗaya tilo da ke bata haɗin kai a yankin Sahel, bayan da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suka kori sojojin Faransar tare da jami'an jakadancinta. Amma hukumomin Paris sun shirya ƙarfafa alaƙarsu da Chadi domin tunkarar ƙaruwar ƙin jinin Faransa da ke karaɗe ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka a shekarun baya.